Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Raba Abdulkadir. Ni ne shugaba na wannan ƙungiya na Raba Charity Foundation.
Me ya baka sha'awar kirkiro wannan ƙungiya?
Abin da ya bani sha'awa na kirkiro wannan foundation shine halin da mutanenmu suke ci a wannan lokacin. Saboda mutanenmu suna cin wani hali na wanda suna buƙatar taimako. Shi yasa na yi tunani na gan buɗe wannan ƙungiya kuma da sunan babana, saboda na samun hali ina taimaka musu marasa ƙarfi.
Mafi yawan matasa sun yi imanin cewar gwamnati ne kawai za ta taimaka.
Ai ba sai gwamnati ba, ai duk wanda yake da hali da abin da kake da shi shi taimaka ma wani. Ai idan aka ce za a bar abu zallan gwamnati, to ai gwamnati ba za ta yi yin komai ma kowa ba. Amma in mutum yana da hali ya taimaka, sai ga rage gwamnatin wani nauyi.
Kamar kai, ta ina kake samun kuɗin da kake wannan taimako?
Ni ma'aikaci ne na gwamnati, a ɗan albashi nake haɗawa na cire in haɗa na samu ne wannan abu da shi.
Kamar membobi nawa ne a wannan ƙungiya?
Ina da membobi guda 150 a yanzu. Eh.
Kamar taimakon da kuka yi yau, me kuka ba da?
Yau mun yi taimako wa maza da mata mutane 150. Mun ba su maza an ba su shadda, mata an ba su turmin zani.
Marayu. Kafin wannan lokacin kun taɓa yin wani aikin taimako?
A mun yi sosai ma. Mun yi kayan abinci, buhun shinkafa da spaghetti da man gyaɗa da taliya da indomie, duk wannan abubuwan.
Yanzu tun daga shi kana wannan harka ta taimakon kai da kai.
Eh.
Me mafarkinka?
A ba ni da wani mafarki wallahi, ban da taimaka mutane ba, abin da shine kawai burina, eh.
To abin da ya kawo ni nan na alkhairi ne na wannan bawan Allah da ya neman dai rufa mana asiri. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah dai rufa masa nasa. Allah ya ƙara rufa masa asirinsa duniya da lahira. Allah. Zannuwa ne da zan, eh, na samu. Na ji daɗi, na ji matuƙar daɗi a rayuwana. Daɗin da an baka san baka zata da abu ba, aka zo aka ce maka gashi, dole da ka ji daɗi a cikin ranka. Na gode, Allah ya saka da alheri. Addu'a dan masa, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya dada tsare shi, Allah ya kare shi.
Akwai matasa irinsa irinsa wanda suke da hali ba sa yin irin wannan abu, wani shawara za ki ba?
Ai shawaran kenan, duk abin da kake da shi, komin kashinsa, ka ɗauka ka ba mu wani, to Allah zai buɗa maka. Wa an ka hana kuwa, Allah ba zai daɗa buɗa maka ba.
Na ji daɗi sosai, na yi matuƙar farin ciki. Allah Ubangiji ya ja kwana, ya ƙara masa buɗi mai amfani, mai albarka.
Kamar akwai wani kira da zaki wa sauran masu arziki don yin irin wannan abu?
Gaskiya addu'a na a gare su shine su ma su yi koyi da kyawawan halinsa. Saboda gaskiya ba kowane mai kuɗi ba ne zai yi abin da yake yi. Don wani ma yana da shi ma bare baka ba, gashi shi yana da shi ya bayar, to Allah ya ƙara masa buɗi.
Kamar kyautar me kika samu?
Na samu turmin zani.
Ya zaki da shi?
Ɗinkawa dan yi.
Ke ko mai
Dan iya ɗinkawa kaina, dan iya ɗinkawa 'ya'yana.
A ƙarin hasken da nake so in yi shine wannan wani abu ne wanda zai iya zama kusan sabo, ba sabo ba, sabo in the sense that ba taɓa samun wani matashi mai ƙarancin shekaru da ya taɓa yi wannan yunƙuri na tallafawa marasa ƙarfi, marasa galihu, kamar yadda shari'a musulunci ya faɗa. Shine ɗaya daga cikin abin da ya ba mu sha'awa daga cikin mu yi wannan tafiya shine saboda muna so mu taimake shi in the sense that mu ba shi ƙarfin gwiwa wajen ya ƙara taimakawa. Dalilin zuwan mu a nan shine muna da abubuwan da muka yi amma muka bari saboda mu ba shi ƙarfin gwiwa. Idan bai gan mu ba zai ji yayi feeling discouraged. Shi yasa muka zo nan mu ƙara masa ƙarfin gwiwa, muka kira 'yan uwa da wanda za su karɓi wannan kyaututtuka.
Ran da aka fara azumi ya raba kayan abinci. Ya ɗauki kusan sati guda na bi gida-gida a cikin garin Bauchi ya ba da kayan abinci wa marayu da marasa ƙarfi. To yanzu shine kuma ya sake tara mutane zai ba su kayan sallah, wato su marayu kenan da marasa ƙarfi.
Gaskiya su yi ƙoƙari sosai saboda samun irin su ma gaskiya sai an tona. Kuma Ibrahim ya yi ƙoƙari. Addu'an da mishi kawai, Allah raba sharrin makiya, kuma Allah ƙara mishi ɗaukaka, Allah sa rabu da iyayen shi lafiya. Su kuma wanda suke da ƙarfi ba su yi koyi da irin halin shi.